Babban ƙalubale wanda kamar ni a kullum yake ci min tuwo a kwarya a matsayin ɗan jarida, za ka samu mutum ne zai fita neman labaru. Zai fita neman labaru, gashi zai je ka ga ya kwankwasa ƙofa ko a wurin wani wanda da yake ga zai samu abin da ya kamata a wurin shi na wato information, wato labarai kenan. Amma sai ka ga a bashi wannan dama, sai ka ga wani lokaci ka ga abun sai ya ci tura. Ko kuma wani lokaci za ka samu mutum ka haɗa labaru, ka ji na ɓangare ɗaya, kana neman ko wani ɓangare saboda ka samu ka yi abun da ake ce daidaito, wato balance kenan. To nan ma gaskiya yana ci ma 'yan jaridu tuwo a kwarya, sai ka samu wani sai ka ga ya ki maka magana, wani ya ce maka a'a ba yau, musamman ma idan ka je abun da ya shafi ma gwamnati, sai ka ga a buga ka tan, a buga ka tan. To wannan yana ɗaya daga cikin wato abun da ke ci ma kafafen, wato ma'aikatan kafafen yaɗa labarai tuwo a kwarya, musamman ma kamar ni kullum idan na tuna wannan abun yana ci min tuwo a kwarya. To akwai matsalolin za ka samu dai da dama, da dama akwai ire-iren waɗannan matsaloli. Babban kira dai wanda za mu yi ma sauran 'yan uwa abokan aiki 'yan jaridu shine farko a sa haƙuri, shine babba. Saboda aikin jarida ba aiki ba ne wanda za ka ce yau kai za ka yi arziki. In dai aikin za ka yi da gaske, to gaskiya aiki ne wanda kar ka ce kai ka sa ranka kai ba za ka yi arziki, zai wuya. Sannan na biyu kuma sai an sa haƙuri, sai an sa kuma juriya. Wannan yana ɗaya cikin wato kamar siffofi ma abin da ya shafi aikin jarida. Dole ne ka sa haƙuri, ka sa juriya a duk wasu lamuran da za ka yi. Saboda idan ka ce yau za ka koyi wannan aiki ko ina son zama kamar wane, kamar wane, to ƙarya ne. In za ka duba wanda ma asalin manyan 'yan jaridu sai ka duba me suke da shi. Saboda aikin ba na yin arziki ba ne. To dole ne masu tasowa 'yan jaridu 'yan uwa a sa haƙuri, a cire kuma wato ganda, ganda. Dole a tashi tsaye duk lokacin da kana neman abu, to dole sai ka tashi tsaye, ka yi kuma da gaske. Amma babban shine dole ne mu cire son kuɗi. Don idan ka duba yanzu irin abubuwan da ke faruwa, sai in ce kaman wai RIP a journalism, saboda yawanci 'yan jaridu yanzu za ka samu burinsu shine in za ka kula su ga sun fake abu cikin wani ɗan siyasa, su samu wani ubangida ɗan siyasa, su samu kuɗi. To wannan kaga kaman kana, me ake ce, me zan ce, kaman kana abusing ma aikin ne gabaki ɗaya wanda bai dace ba. Saboda haka in ka kalla wani abubuwan da ke faruwa a yanzu a wurin 'yan jaridu sai ga kamar wallahi za ka zub da hawaye saboda abubuwan da ke faruwa da an bar ma tsarin ma aikin, wato a nemi kamar yanzu za ka je neman labaru ana duba menene akwai abin da ke ce human angle stories, wato labarai wanda ya shafi mai rayuwar al'umma. Amma yanzu za ka samu ɗan jaridan zai fita damuwarsa ya je inda zai samu kuɗi. To wannan har yaushe? So sai ga abun akwai abun dole ne 'yan jaridu su ƙara zagewa, su ƙara dantse, su zage dantse saboda ganin cewa wato ba su yi ma aikin ɗin wato kamar dabaibayi ko kuma wani karan.